الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركها على المحجة البيضاء الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu albarka da daraja da kima, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, yau muna ina jin 14 ko ga watan Ramadana ko 16 ne? Na ga watan Sha'aban na wannan shekara ta hijiriya ta 1443, wanda ta yi daidai da 17 ga watan uku na shekarar miladiya 2022. Allah mai kowa mai komai ya ƙaddari saduwanmu a wannan masallaci mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda an so a gabatar da leccan da zaran an idar da sallan magariba don a samu lokaci, amma wa ma sha'una illa an ya sha Allah, duk yanda ka so abu sai Allah ya so shi tukuna. To an yi samu jinkiri da gosulo akan hanya, saboda haka an bani minti 50 in yi bayani a kan wato yin tanadi da shiri na taron Ramadana. Ina miƙa fatan alkhairi ga limamin wannan masallaci, su Dr. Umar Yanda, kamar yadda nake roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gafartawa malaminmu kuma limaminmu da ya riga mu gidan gaskiya, wato Sheikh Abdul Jalil Dabo. Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya gafarta masa, kyautata makwancinsa. Mu kuma Allah sa mu cika da imani, da dukkan 'yan kwamitin wannan masallaci, daga shugaban kwamitin har mambobi gaba ɗaya, da dukkan al'umman musulmi da suke wannan masallaci da wannan gari da ma wannan ƙasan da dukkan ƙasashen musulmi. Allahumma amin. Al-isti'dadu li siyami Ramadan, wato yin shiri na azumtan wannan wata mai albarka wanda yake zuwa. Wato duk wata ibada ana mata tanadi, ana mata shiri. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan wata a matsayin baƙo da yake zuwa, baƙo mai albarka, baƙo mai alkhairi, baƙo mai ci da ɗan gari, baƙo da yake zuwa ya zauna tsakaninmu, tsakanina, tsakaninmu na tsawon shekara abun nan kwana 29 ko kuma kwana 30 daidai. Mun san baƙonci duk baya wuce kwana 3 kamar yadda muka san shi, amma wannan bakon da yake zuwa bako ne da zai zauna tsakaninmu na tsawon kwana 30 ko kuma kwana 21. Bako ne wanda yake ɗauke da alkhairi ƙwarai da gaske, wanda shi zai zo maka da alkhairin. Babban abin da yake so ka bashi masauki, babban abin da yake so ka zauna da shi, ka kwana da shi, ka wuni da shi, ka wayi gari da shi, ka yammaci gari da shi, ka tarbe shi hannu bibbiyu, ya samu kyakkyawan tarba, kyakkyawan masauki a tsakaninmu, ko kuma ya samu kyakkyawan masauki a gidanka ko kuma a tare da kai. Bako ne na alkhairi kamar yadda na faɗa, wanda sai Allah Maɗaukakin sarki, wai wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa yake ganin wannan bakon. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ma duk wani wanda ba musulmi ba alkhairin da wannan bakon yake ɗauke da shi.
Yake zuwa da shi. Duk wanda ba musulmi ba, Allah ya haramta masa samun daidai da ƙwayan zarra da ake samu a wannan wata mai albarka mai zuwa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki bisa ikonsa ya haramta ma waɗansu musulman su ma ta hanyar ɗauke rayukansu, ta hanyar taƙaita rayuwarsu. Yau an kai wani, gobe ma za a kai wasu, jibi ma za a kai wasu, ana gobe ma azumin a jajiberin ɗaukan azumin ma za a kai wasu, waɗansu ma za a kai su a ranan. Kullum tafiya ake yi. To waɗansu da Allah ya haramta musu bai ba su dama ba saboda ajalinsu ne ya ƙare. Dama Annabi sallallahu alaihi ya ce, "Idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin." Idan ɗan adam ya rasu fa, to dukkan ayyukansa sun tsaya. Waɗansu kuma Allah yakan tsawaita rayuwan ya nuna musu watan, amma sai ya jefo musu lalura ta rashin lafiya mai tsananin gaske, har a gama azumin watan gaba ɗaya wani yana kwance ne kawai. Shi ma Allah subhanahu ta'ala bai nufe shi da azumtan shi ba. To wani kuma ya haramta wa kansa, Allah ya tsawaita rayuwar ya ba shi lafiya, sai ya haramta wa kansa ta hanyar menene? Kasala da lalaci da mutuwan zuciya. Ya ƙi zuwa sallan, ya ƙi kamewa, ya ƙi natsuwa, ya haramta, ya ƙi kame bakinsa. To muna roƙon waɗansu kuma Allah Ubangiji ya ba su daman yin azumin tsaf, su yi ƙoƙari, su yi ƙoƙari, amma subhanallah, sai ka samu daga ƙarshe ba su da lada daidai da ƙwayan zarra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Rubba sa'imin laysa lahu min as-siyami illa alju, wa rubba qa'imin laysa lahu min al-qiyami illa sahar." Wani mai azumin bai da ladan azumin ko sai dai sakamakon yunwan da ya sha. Wani mai tsayuwan daren bai da sakamako na wannan tsayuwar sai dai hana ido bacci. To wanda Allah ya masa muwafaka shine yake jajircewa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Maɗaukakin Sarki yana ce, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi," wato fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah Maɗaukakin Sarki ya umurci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ka gaya wa bayina, ka gaya wa al'ummanka ya Muhammad, bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Wato a samu musulmi ya fi nuna tsananin, a samu ya tsima, a samu ya zaƙu ga wata rahamar Allah da take zuwa da kuma falalan Allah da take tinkaro shi. A samu zaƙuwarsa ga wannan ya fi abin da ake tarawa na rayuwar duniya, ya fi abin da ake tarawa na rayuwar duniya. Wannan saboda abin da falalan Allah take ɗauke da shi da alkhairin Allah. Duk wani abin da ake samun shi a rayuwar duniya, nan ne ake mutuwa a bashi, komai yawan shi, komai girman shi. Amma duk wani abun da ya zo na ibada da falala na Allah subhanahu wa ta'ala, yakan amfani mutum a nan duniya kuma ya tafi da shi lahira. Saboda haka mutum ya fi murna idan ya ga irin waɗannan mawasimul khairat, lokutan alkhairi suna zuwa. Mutum kada yi wasa, ya yi shiri, ya yi tanadi domin taron waɗannan wato lokuta masu falalan albarka, masu albarka mai falala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yakan tara sahabansa ya musu albishir bisa gabatowar Ramadan. Wani sa'i ya ce, "Atakum shaharun mubarakun," wata mai albarka ya zo muku, wata mai falala ya zo muku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya bayyana wa sahabai falalan wannan watan, ya ce wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna, a rufe ƙofofin wuta, a kama shaiɗanu da aljanu masu ingiza mutane wajen aikata saɓo, a ɗaure su, a je a killace su, domin al'umman musulmi su samu falalayin ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce akwai dare guda ɗaya wanda ya fi wata 1000 alkhairi. Wata 1000 nan da malamai suka yi lissafi, za ka samu shekara 83 ne da wata 3 ko zuwa wata 4 haka. Ibadar a ciki ya fi waɗannan shekarun. Zo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai addu'a karɓaɓɓiya, akwai gafarta zunubai, akwai 'yanta bayi daga wuta, akwai kuma Abin ‘yantawa daga wuta. Manzo Allah sallallahu yakan bayyana wa sahabansa falalan wannan watan da yake zuwa, saboda mutum idan ba an bayyana maka falalan abu da kiman shi da darajan shi ba, wani sa'i mutum baya zabura, baya zabura. Amma sanin darajan abu da sanin kiman abu da sanin falalan abu, to yakan sa mutum ya zabura ƙwarai da gaske, ya yi tsayuwan daka domin ganin lalle cewa shi ma ya yagi nashi rabon. Duk yanda ake tallata abu, a zo a ajiye shi kai a ce ka saya, ba a bayyana maka ya yake ba, ba a saya. Amma idan ana kaɗa ƙararrawa, ana bayyana maka falalansa da amfaninsa, ana tallata shi a gidajen talabishin, ana tallata shi a gidajen rediyo, to za ka ga mutum bawuya ya zabura ya zaƙo wajen mallakan a shi wannan al'amarin. To haka ake bayyana mana falalar Ramadana. To kamar yadda taken lecture dai shine shiri da tanadi na fuskantar wannan watan da tarbansa, ana shirin ne tun wannan watan Sha'abana da muke ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ji Nana Aisha, Allah Ubangiji yadda da ita, ta ce ba ta taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi azumi wata cikakke daga farkon shi har ƙarshen shi sai watan Ramadana. Sannan ko bai taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita wani azumi bayan Ramadana irin watan Sha'aban. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya kammala shi, baya cika shi. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawaita azumi a wannan watan Sha'abana din? Idan muka ga bayanin malamai, wato shiri ne, rehearsal ne, exercise ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a watan Ramadana, a watan Sha'abana ɗin nan, domin taran watan Ramadana mai zuwa. Kamar mutane ne da aka yi shortlisting ɗin sunayensu, za a ɗauke su a NDA, an yi shortlisting ɗinsu a Nigerian Army ko police ko wani abu dai, kuma za a je screening wata mai zuwa. To za ka ga matasa suna gudu, suna exercise, suna koyon wahala, suna press up, suna tanadi, suna ƙoƙari, saboda idan an je ranar screening ɗin, ranar tantance su, to a samu dama gudun ya shiga jikinsu, sun saba, sun saba da 'yar wahala, ba za su samu matsala ba. To shi ma watan Ramadana akan masa rehearsal tun a watan me? A watan Sha'aban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi. Hikimar shi ita ce, idan azumin watan Ramadana ya zo, a samu dama jikinka ya yi adopting, jikinka ya karɓi azumin, jikinka ya saba da azumin, yanda kawai za ka ga kana Ramadana cikin sauƙi kawai. Sannan kuma ba za ka manta ba ka riƙa karya azumin watan Ramadana. Za ka ga mutumin da ya fito daga rayuwar cin abinci, rayuwar cika ciki, rayuwar zubi, rayuwar shan abu da cika ciki, landa aka ce yau ya wayi gari da azumi, za ka ga yakan manta sosai. Sai ka ga ya kurɓi ruwa a nan, sai an tunatar da shi, ya je ya sha lemu, sai an tunatar da shi, ya je ka samu dai wani zai karya azumin sau uku ma. Wani kafin ya saba azumin ya miƙe masa, to za ka ga sai ayi kwana 3 yana karyawa, sai an tuna masa. To shi yasa manzo Allah sallallahu yake wannan shirin ta hanyar yin azumi. Yanzu ba kwa gani ranar sallah idan aka gama Ramadana aka yi sallah, wani sa'i idan ka ɗauki abu kana sha, he ka ji he ka ɗan tsorata, he ka ji kaman ka karya azumi, saboda ka fito ne daga yanayi da na tsare baki. Shi yasa Allahu alam, malamai suka ce yana daga cikin hikiman yin haka ɗin. To watan Ramadana ana masa tanaji, wato hissan wa ma'anan. Akan masa tanadi ta ɓangare biyu: spiritually, wato tanadi wato na ma'anan. Shine na farko, mutum ya zamanto ya yi tanadin ikhlasi, sincerity a wajen azumin watan Ramadana ɗin nan. Ya ɗauki niyya zai yi shi don Allah.
Domin wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika ad-dinul qayyima. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Mutum babban abin da yake so, ake so idan zai tari wata ibada, to lallai lallai ya tanaji cewa zai yi wannan ibadar ne don Allah subhanahu wa ta'ala. Man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumi wata Ramadana da niyan yana da imani cewa ɗaya ne daga cikin rukunan ibadarsa, rukunan musulunci, sannan wahtisaban, yana yi don neman yardan Allah, don neman ladan da yake ciki, don Allah kawai yake, ba don riya ba, ba don a ce kar a sa mana ido, ba don a ce ya kamata mu ɗan ɓulla masallaci kar a ce mu ma ba mu yi. To mutum ya zamanto akwai menene? Akwai kyakkyawan ikhlasi na yi domin Allah, domin Allah baya karɓan wani aiki sai wanda aka yi shi domin shi. Abu na biyu, mutum ya yi tanadi, ya yi fatawa, ya ji ya manzon Allah sallallahu alaihi yake azumin watan Ramadana, ya yake wuni da Ramadana, ya yake kwana da shi, ya yake wayan gari da Ramadana, ya yake yammaci da Ramadana. Mutum ya nemi shiryarwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yanda ake Ramadana a sunnance, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa raddun. Duk wanda ya wani aiki a matsayin ibada saɓanin mu yanda muka yi shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fahuwa raddun, an yi rejecting, an mayar masa, ba za a karɓa masa ba. Duk yanda mutum ya yi ibada, to ya zamanto ya kintaci shiryan manzon Allah yanda yake yi. Na biyu, ya yi domin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayyuka guda biyu su ne sharta qabul al'amal, su ne sharuɗan karɓan aikin mutum. Ka nufi Allah da shi, sannan ka yi shi tamkar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi shi. Abu na uku, wata ne na da ake buɗe ƙofofin aljanna. To tun yanzu ka yi shiri, tun da za a buɗe maka aljanna a watan Ramadana, ka yi shiri, ka yi ɗamara, ka roƙi Allah ya datar da kai wannan ƙofofin da aka buɗe na aljannan nan. Allah Ubangiji ya datar da kai ta hanyar me? Da aikin da za ka yi domin ka shiga, da aikin da za ka yi domin ka shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, raghima anfu imri'in dakhala alaihi Ramadana fawajadahu fansalakha fatarakahu kama huwa, au bi ma'ana alhadith. Manzo Allah sallallahu alaihi, Allah wadaran mutumin da Ramadana ta shigo ta same shi a yanda yake, kuma har Ramadanan ya fita aka gama yana nan a yanda yake, ba abin da ya karu da shi, bai yi wani aiki da ya sa shi a cikin aljanna ba. To mutum lallai ya zabura ya ga lallai lallai ya yi wannan aikin da zai shigar da shi aljanna, tunda an buɗe ƙofofin don shi ne, don kai ne aka buɗe. Abu na huɗu, mutum ya duba rayuwarsa, yadda yake gudanar da rayuwarsa, ina ne, ta ina yake taɓo Allah ne, ta ina yake taɓo Allah. A'a, ina taɓo Allah ta wajen sakaci wajen sallan jam'i, sakaci wajen barin zuwa masallaci, sakaci wajen sallah. A'a, nakan taɓo Allah subhanahu ta'ala ta hanyar shaye-shaye. Mutum yana ɗan shaye-shaye na giya, yana shan abubuwa kayan maye da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Ko kuma mutum yana faɗawa alfasha da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Zinace-zinace ne, liwaɗi ne, a'a, a'a, mata ne suke harkar maɗigo, a'a. Mutum yana taɓa haƙƙin jama'a, yana sace-sace, yana cin mutuncin jama'a, yana yi da jama'a, yana zunɗensu, yana gulmansu. A taƙaice, balil insanu ala nafsihi basira. Mutum ya fi kowa sanin kanshi, ya fi kowa sanin point of weaknesses nashi.
Mutum ya fi sanin inda yake da rauni. To mutum inda yake da rauni, yake da sakaci na bauta wa Allah, na kusanci ga Allah, to ya ɗaura ɗamara, ya yi niyya, ya shirya cewa da izinin Allah zai kafe, zai jajirce in Allah ya yadda a wannan watan, tare da roƙon Allah ya masa muwafaka, in Allah da zai gyara waɗannan wuraren na sakacin da yake wajen ibada, zai gyara lapses da yake da su wajen ibada da wajen kuma mu'amala da al'umma da jama'a. Ya roƙi Allah ya ƙarfafa shi, ya sa a zuciyar shi, insha Allahu, sakaci da takaitawa da nake a ɓangaren Allah, to wannan Ramadana na 2022 ko Ramadana na 1443 ya zamanto tarihi, ya zamanto shaida a gare ni, insha Allahu tabaraka ta'ala. In Allah ya yadda zai amfani da wannan watan in zamanto mai karatun Ƙur'ani, in zamanto mai kusantan Allah, in zamanto mai abuna kula da sallan jam'i, in zamanto, in zamanto, in zamanto mutumin kirki. Sannan ko mutum ya duba cikin saɓon da yake yi, wancan turuk ne, abinda aka ce ka yi ne ka basu, omissions. Wannan kuma abinda mutum yake yi ne da Allah Ubangiji ya haramta. Ya ce in Allah Ubangiji yadda na yi ɗamara, na shirya ma azumin bana ɗin nan, zan roƙi Allah subhanahu ta'ala ba ƙaƙƙautawa, zan jure umbar saɓo iri kaza, zan bar shaye-shaye, zan daina taɓa haƙƙin jama'a, zan daina zinaci-zinaci, zan daina duk wata alfasha da Allah ya haramta ta. To mutum ya yi shiri tun yanzu, ya yi listing irin abin da yake aikatawa a rayuwansa mara kyau, ya je ya zauna ya ba da account na rayuwansa, yadda yake gudanar da rayuwansa, ya ga ɓangaren rauninsa ya zai ya ƙarfafa shi, ɓangaren sabo ya zai ya bari. To mutum tun a yanzu yake shiri, yake tanadi, ya shiga da wannan niyya, Allah kuma zai taimaka masa. Domin Allah ya ce walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Lalle wanda suka yi ƙoƙari, suka jajirce, suka yi aiki, suka sha wahala sosai akan wani al'amari da suke so ni Allah in ba su ko in kare su daga wannan abun, Allah ya ce lanahdiyannahum subulana, za mu shiryar da su, za mu yi guiding ɗinsu ga abin da suke so ɗin nan. Sannan Allah yana tare da masu me? Masu kyautata aiki, almuhsinin. Suwa almuhsinun? Shine alladhina ya'buduna Allah ka'annahum yarawnahu fa in lam yakunu yarawnahu fa innahu yarahum. Sune mutanen da suke bauta wa Allah tamkar suna ganin Allah physically. Idan suna ganin ba su Allah, to sun san shi Allah yana kallon su. Akwai muraƙaba suna yi, sun san Allah yana kallon su. To mutum ya daure ya kyautata aiki. Kun ga Allah ya ce yana karɓa wa mai almuhsinin. Allah yana karɓa mai almuhsinun, masu kyautata aiki. A yi shi a kyautata shi da kyakkyawar niyya. Allah ya ce wallahi za ka samu abin da kake so in ka tsaya ka jajirce akan wani abu, sai na shiryar da kai shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyar ko na shida shine mutum ya zamanto mai yawaita addu'a a wannan watan, ya shirya tun yanzu, tunda an ce masa wata ne na karɓan addu'a, wata ne na karɓan addu'a, to ya shirya tun yanzu me zai roƙi Allah subhanahu ta'ala ya masa. Wani alheri za ka roƙi Allah ya maka? Duk alherin da za ka roƙi Allah, ka sa aljanna ta zamanto ita ce farko, domin duk wani alkhairi da za ka samu bayan aljanna, to gaskiya da saura. Aljanna ita ce ƙololuwa. Sannan ka roƙi Allah me kake so Allah ya kare ka daga gare shi. Duk abin da za ka roƙi Allah ya kare ka daga gare shi, ya tsare ka saboda sharri wannan abun, ka sa wutan jahannama ta zamanto ita ce farko. Domin duk wani sharri idan aka kare ka daga gare shi amma babu wutan jahannama a ciki, to gaskiya da sauran rina a kaba. Ka duba me yake damun iyalinka, Me yake damun 'ya'yanka? Kana da wani yaro mara ji? Kana da wani yaro da bai da tarbiya? Kana da wani yaro da yake so ya fanɗare? Kana da wata 'ya da take so ta fanɗare? Ya iyayenka? Cin a cikin zuriyanka wa yake mu'amala da bokaye da 'yan tsubbu? Wa yake zuwa ya tsuguna a cikinsu? Wa mecece matsala game da familinka da iyalanka da danginka wanda yake damunka? Ka jajirce ka ce to ka sa su a list, za ka tsaya ma wannan abun tun yanzu, za ka shirya masa. Wannan wata na amsan addu'a ba zai wuce ba face sai ka shigar da wannan damuwar a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Face sai ka shigar da wannan damuwar. Ƙofa ce ta buɗe ta rufe maka, wata harka kake nema, abubuwa su yi zafi, ka fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ka tanadi, wato ka zamanto mai yawan addu'a, kuma ka shirya abubuwan da za ka roƙa ɗin wa kanka, wa iyalanka, wa iyayenka, wa ‘ya'yanka, wa marayarka, wa jiharka, wa ƙasarka da ƙasashen al'umman musulmi gaba ɗaya. Ka shirya, ka tsara wa kanka, sannan kuma ka shirya ka jajirce. Tunda an ce wannan wata mai albarka mai zuwa wata ne na saukan Alkur'ani, a cikin shi Alkur'ani ya sauka sauka biyu, ya sauka daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza, ya sauka daga Baitul Izza zuwa ga Asama'ud Duniya nan, wato ga Annabi sallam a cikin tsawon shekara 23. Wancan kuma ya sauka ne a dunkule, wannan kuma ya sauka mufarraqan munajjaman. To tunda wata ne na Alkur'ani da Allah ya ce inna anzalnahu, da farko da Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kaga watan gaba ɗaya aka bayyana an saukar da Qur'ani a ciki. Sannan Allah ya zo ya sake cewa kuma inna anzalnahu fi lailatul qadar, yace inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Duk an saukar da shi a watan Ramadana, daga shi Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza a watan Ramadana ne, daga Baitul Izza din zuwa ga Annabi sallallahu na tsawon shekara 23 ɗin nan shi ma a Ramadan ɗin. Bal malamai suka ce hatta Zabura da Injila da Attaura da Sufi Ibrahim wa Musa, duk wani littafi da muka sani samawi shar'i da aka saukar ma wani annabi, shi ma an saukar da shi a watan Ramadana ne. To saboda haka tunda an saukar da shi a watan Ramadana, to me ka tanada wa Ƙur'ani tun yanzu? Ka yi programming kanka, ka yi scheduling in time ɗinka, ya za ka karanta ƙur'anin nan ka sauke shi? Ka auna tun yanzu, ƙur'anin nan izu 60 ne. Idan na ce zan karanta izu 1 da safe, izu 1 da yamma, kullum na samu izu 2, sau 30 an samu nawa? Izu 60. Izu 60. Ko kuma mutum ya ce in Allah da zan karanta izu 1 da safe, izu 1 da rana, izu 1 da dare, na samu wato izu 60 a kwana 20. Domin 3 sau 10 30, ka sake 3 sau 10 30, kaga kana da excess, kana da ƙarin waɗansu kwana 10 wanda za ka aiwatar. Ka je ka tsara wa kanka yadda za ka tabbatar ka sauke Alkur'anin nan. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana Jibrilu yudarisunil Qur'an. Jibrilu ya kasance yakan sauko a watan Ramadana su yi mudarasan Qur'ani da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jibrilu ya karanta, Manzon Allah yana ji ofet, Manzon Allah ya karanta, Jibrilu yana ji. Idan ya sauke su koma. Mu duba daga inda Jibrilu yake zuwa sama da sama ta bakwai, mu duba distance din wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce tsakanin kasan mu nan da sama ta ɗaya, asalin sama ta ɗaya, kamar abin nan ɗin ɗakin ɗin, tafiyan shekara 500 ne. Sannan idan ka shiga sama ta ɗayan, kafin ka huda ta ka je doron ta can, tafiyan shekara 500 ne. Kamar ka shiga ta silin ka fita ta kwano, sai ka yi tafiyan shekara 500. To bi ma'ana daga sama zuwa wata saman Tafiyan shekara 500, kaga sammai bakwai muke da su kenan, kaga tafiyan shekara 3,500. Sannan kaurin kowace sama kafin ka huda ta, tafiyan shekara 500 ne shi ma, kaga shi ma shekara 3,500. Da tafiyan da huda kowace saman, tafiyan shekara 7,000 zuwan fa kawai. Sannan ina ga komawa, za a yi kwatankwacin wannan shekara 7,000 ɗin, kaga dubu goma sha nawa? 14,000. Sannan daga sama ta bakwai zuwa inda Jibrilu yake, shi ma tafiya ne, distance ne, ya fi shekara 500,000, a shekara 500 tafiya. Mu ɗauka dai kawai 15,000 years zuwan Jibrilu da komawarsa, kawai don falalan Alkur'ani da darajansa su karanta shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu duba yadda yake keta sammai, mu duba albarkacin Alkur'ani da falalansa da girmansa da alkhairin da yake ciki. Kai daga inda kake zuwa masallaci ka zo ka karanta shi, tafiyan nawa? Ba a ce dole sai a masallaci ba, tunda Qur'ani kana da shi a gida, alhamdulillahi. Ka yi programming kanka, ka tsara wa kanka, Qur'anin nan fa sai na sauke shi, Qur'anin fa nan fa sai na sauke shi. Idan ko baka ciki wanda masu karanta shi, to ka ɗan tausaya ma kanka gaskiya, domin alkhairi da yawa yana wucewa mutum. Babu wani magazine ko newspaper ko kuma wani littafi ko journal ko wani abun da zaka karanta ka samu lada 10 a kowane harafi sai Alkur'ani, sai Alkur'ani. Yanzu idan za ka ɗauko Bismillahir Rahmanir Rahim, ka zo ka yi breaking ɗin shi into letters, ba'un, sinun, mimun, alif, lallamun, ka kawo su har ƙarshe, za ka samu letters wajen 20 ne, harufa 20 ne. 20 ɗin nan times nawa? Times 10, 200 rewards a Bismillahir Rahmanir Rahim kawai. Kana da lada 200 a Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina ga wanda ya hada da Fatiha, ina ga wanda ya karanta izu 1, ina ga wanda ya karanta izu 2, ina ga wanda ya karanta kuma izu 3? Babu wanda ya kai shi. Ko hadisi ko fiqihu ko wani littafi, Attaura, Zabura, Injila, Allah bai sanya wannan ladan ba, ya sanya shi Alkur'ani ne saboda girmama al'umman manzon Allah na fiyayyen annabawa. Da yake annabi shine cikamakin annaba, shine fiyayyen su, shine mafificin manzanni, to aka sanya al'ummansa masu ma mafifita, Qur'ani shi shi ma shine mafifici, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mutum yayi tanadi, ya shirya, ya ga wani hanya zai ya tabbatar ya sauke Qur'ani. Tun yanzu za ka yi programming kanka, wallahi tun yanzu za ka matsa wa kanka. Duk wani abun duniya mutum ya ɗan suspending nashi, ya tsaya a Ramadana ɗin nan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man hurima khairuhu faqad hurim." Duk wanda ya sakaci alherin watan Ramadana ya wuce shi, duk wanda ya haramta wa kanshi Ramadana, alherin da yake cikin Ramadana, to wallahi an haramta masa dukkan wani alheri. Wannan ibada ce sai wanda Allah ya tsawaita ransa. In kai missing wannan Ramadana, sai next year. Kana cikin masu kaiwa, Allahu a'lam. Abu ne sai wanda Allah ya tsawaita rayuwansa. Kana da garanti za ka kai next year? Kana da garanti in Allah ya raya ka next year din ma zai baka lafiya? Ba za ka shiga azin watan kana da paralysis ba, ka yi paralyzing, ko kana da cancer, ko kana da ciwon menene, kidney, koda. To manzo Allah sallallahu alaihi yana nuna mana cewa mutum ya yi amfani da daman da Allah ya bashi. Jiya ya wuce kawai, ka tuna mai kai a jiya, ka nemi gafaran Allah. Yau da kake ciki, ka yi utilizing nashi, ka yi amfani da shi, kada ka yi sakaci, kada ka bari ya kuɓuce maka. Gobe kuma a hannun Allah yake. Wala tadri nafsun ma za taksibu gadan. Babu ran da ya san me zai samu gobe. Ka yi ƙoƙari ka ga lalle lalle ka sauke Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kuma a watan Ramadana ana ‘yanta bayi daga wuta. To tun yanzu ka tsara wa kanka ya za ka yi ka zamanto ‘yantacce daga wutan jahannama. Ya za ka yi ka zamanto ‘yantacce daga wutan jahannama? Tunda ana ‘yanta bayi, ya za ka yi ka zamanto ‘yantacce? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a watan Ramadana Mutum ba wai ya kame daga barin cin abinci da shan abun sha ba, ko ne santan iyali, ba shi ba ne azumi. Azumi shine dukkan gaɓoɓinka su yi azumi. Ciki ya saba a zuba masa abinci, ya ji an hana shi yanzu daga fitowan alfijir har faɗuwar rana na tsawon kwanakin Ramadana. Yanda ciki aka hana shi, aka ƙi ɗura masa abun da ya saba, aka saba ɗura masa, ya aka hana shi cin abinci ko abin sha, aka nesanci iyali, to ido mafa shi ma a tsare shi daga abin da ya saba kallo mara kyau. Shi ma kunne ma a tsare shi fa daga jin abin da shi ma ya saba ji mara kyau. Ka yi sallama da earpiece da jin music, su reggae, su rap, su cool music, su menene duka, ka tsaftace kunnenka, ka tankaɗe su, ka wanke su. Mutum ya tsaftace harcensa daga kalamai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, "Man lam yada qawla zuri wal amala bi, falaysa lillahi hajatun ila an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Wallahi wanda bai bar yin da mutane ba, wanda bai bar yi wa mutane jafa'i ba, da ƙazafi, da gulma, da cin naman mutane a Ramadana, bai tsare harcensa ga barin sare mutane ba, Manzo Allah sallallahu ce, wallahi Allah baya bukatan ma ka bar abincinka da abun shanka da sunan kana azumi. Je ka ɗau abinci ka yi ta ci kawai, matukan ba za ka iya tsare harcenka daga mutuncin mutane ba. Mutum ya tsare hannunsa daga taɓa abin da Allah ya haramta. Mutum ya tsare kafarsa, ya dabaibaye ta, ita ma ta ji an hana ta zuwa inda ta saba. Ta saba zuwa sinima, ta saba zuwa ina ne, ta saba zuwa ina ne. Balil insanu dai ala nafsihi basira. Kowa ya san ta inda yake taɓo Allah. To waɗannan gaɓoɓin plus ciki plus nesanta iyali shine cikakken azumi, shine cikakken azumi. Duk gaɓoɓinka su yi azumi, domin Allah ya ce, "Inna sam'a wal basara wa kana anhu mas'ula." Da jinka da ganinka da komai ɗinka da a tambaye ka gobe kiyama. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba kalman da zaka furta face sai mala'ika ya rubuta ta, ba aikin da zaka yi face sai Allah ya rubuta shi. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban. Duk abin da mutum yake yi, Allah ce mu yi recording ɗin shi, mun rubuta shi, mun ƙididdige shi. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Je ka karanta littafinka da kanka, yau ka isa ka yi wa kanka ma hisabi, ka san ma makomanka. Da an ba mutum littafin shi haka ya san makoman shi kawai. Yanda idan kana exam a university ko kana exam na WAEC, da an baka question paper kana kallo kana karanta, in ka ci wannan paper ka sani, in ma baka ci ba wallahi ka sani. Duk kame kame ne kawai. Baka ci ba, baka ci ba, da zaran karanta ta ka sani. To mutum abin da ake so ya ce tun yanzu wani shiri za ka yi na hana idonka kallon haram? Domin abin da shaidan yake zuwa ma waɗansu idan ana azumi, he su ce ya riƙa kallon fim, ya kalli fim irin ma na 2 2 hours ɗin nan, to ya kalli episode guda uku, kaga ya samu 6 hours kenan. Da ya fara kallo yana sha'a yana sha can sai ya ji kawai an kira sallah. Haka yake so. Wani kuma ya zai yayi bacci kawai, kamar yadda wani mawaƙi yake ce, ɗan ƙiuyen yin azumi, ya ce, "Walaital lailu kana shaharan wa marra naharuhu marra sahabi." Ramadana ne ya zo, irin yan ƙiuyen ne ya ce, kai, ina ma dare in ya kama ya yi kwatankwacin wata ɗaya a tsawo, a yi ta bacci, ana bushasha, ana ci, ana hira, ana zuwa inda aka saba. Amma idan gari ya waye ranar azumi, shi kuma ya wuce kamar yadda gajimare yake wucewa fiwu kawai. Ana Allahu akbar da asuba, sai ji Allahu akbar za a yi magariba. Wani haka yake so. To mutum ya tanada wani alkawari zai wa Allah, ya tsare idonsa daga kallon haram, ya tsare kunnensa daga jin haram, ya tsare hannayensa daga taɓa haram, ya tsare harcensa daga yi da wasu, ya tsare kafan shi da dabaibaye su daga zuwa wajen haram. Tun yanzu ya kamata ka yi wa kanka tanadi, ka shirya ma wannan.
Domin me? Manzo Allah ya ce yi da mutane kawai ma ya isa ya hana ka ladan azumin nan gaba ɗaya, kwata-kwata. Abu na gaba, wannan wata mai albarka wata ne wanda za ka ga mutane an ɗaure shaiɗanu. Wanda yake fisge wancan zuwa sinima an ɗaure shi, mai zuwa sunuka an ɗaure shaiɗanin, mai zuwa gidan disco an ɗaure shaiɗanin, mai zuwa tasha an ɗaure mai. Za ka ga Allah ya sanya ma musulmai ruhi, ruhi da kwaɗayin jin kalman Allah. Za ka ga an karayo, mai shan taba ma zai ce sai bayan azumi, mai zagaye-zagaye ma zai ce sai bayan azumi. To mutane za ka gamu da mutane a Ramadana cikin kishi, kwaɗayin alheri, kwaɗayin a shiryar da su. To ya kamata mutum ya yi tanadi ya zai ɓullo wa mutane ya amfani 'yan uwan shi musulmi a wannan watan, domin kowa ya karayo, kowa ya matso, ya zo dab da Allah. To kaga malamai masu wa'azi, masu nasiha, to a faɗa wa mutane kalmomi masu kyau wanda za su taɓa zuciyansu su tsorata, su zamanto suna tsoron Allah. Masu tafsiri su yi ikhlasi, su faɗa wa bayin Allah tsantsan abin da Allah ya faɗa na halal na haram. Ba za a maida misali watan Ramadana fili ne ko kuma dandali na habaici, zagin wane, raddi ma wane. Tsantsan abin da Allah ya faɗa shi mutane ke kwaɗayinsa. To kaga dama ne, wani irin shiri mutum zai tsara, ya ce misali ni kuma ya zai in tsara da asuba in ɗai nasiha a masallacinmu, in faɗi wani abu, ko da rana in an yi azahar in faɗi wani alheri, ko da magariba in faɗi wani alheri. Ya zai in zauna da yarana a gida in faɗa musu wani alheri? Ya zai in zauna da iyalaina in faɗa musu wani alheri? Tunda wata ne da kowa yake karayowa ya zo dab da Allah, yana son kawai ka gaya masa abin da zai kusantar da shi ga Allah, ya nesantar da shi zuwa ga shaiɗan. To yana tasiri, kamar wa'azi ne a makabarta, da kai aka ɗauki gawan aka bi aka kai ta, da kai aka binne ta, sannan a tsaya a maka wa'azi, ya fi shiga, ya fi shiga. To mutum ya tsara ya zai yi amfani al'umman musulmi da daga abin da Allah ya bashi na wa'azi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce khairun nasi man yanfa'un nas. Mafificin mutane, mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanan yan uwansa musulmi. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Manzo Allah ce kyakkyawan kalma da zaka faɗa yan uwanka musulmi ita ma sadaka ce, ita ma sadaka ce. Sauran minti 50 ko 5 ne? Ga zero a gaba aka maka, ga zero. To a taƙaice wannan shine a wato tanaji spiritually, wato wanda mutum zai tanada kanshi, wato a menene zan kira shi malam? Ma'anawiyan, ruhiyan, A ruhi.
Ruhiyan.
Yawa. Sannan kuma ɓangare na biyun shine madiyan, yanda za ka yi shiri ka tarbi Ramadana madiyan. Me zan kira madiyan da Hausa?
Hausa?
Eh.
Okay.
Wannan zanen na ina ne? Ko na fi shi jin Hausan ma, Allahu alam. Malam, shay'un madi, physically haka. A yawa, mutum ya tabbata ya tanada ma iyalansa halal na sahur. Kaga abu ne wanda za ka nemo shi a don a ƙarfafa da shi wajen ibada. Ka tabbata by all means abin da za ka nemo ka zuba a cikinka yayin da za ka yi suhur, domin shi za ka fara zuba a cikinka ka wayi gari da azumin farko. Sannan idan ka kai azumin kuma, abin da za ka ci na buɗe baki, ka tabbata kunu ne, tuwo ne, a shinkafa ce, ruwan sha ne, zobo ne, ti ne, biredi ne, ka tabbata daga halal ne, halattacce ne, tsaftatacce ne, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ga mana effect Na rashin karɓan addu'a ga mutumin da ya jefa loman haram a cikinsa. Manzo Allah ya ambata mana wani mutum, ash'atha aghbara yutilu safara yamuddu yadayhi ila sama'i ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Wannan shi da ya ci haram ɗin ma ya sata ma haji ya je. A ranan Arfa manzo Allah ya hange shi. Ya ɗaga hannu yana, "Allah ni ma ka mun kaza, Allah ka mun kaza, Allah ka mun kaza, Allah ka mun kaza, Allah ka mun kaza." Ranan da ake amsa addu'an duk wanda yake Arfa, ranan da Allah ke kunyata shaiɗan, ranan da Allah yake kira mala'iku ya ce, "Ku shaida duk bayina da suke nan na yafe musu, da wanda suka roƙa ma yafiya na yafe masa shi ma, ko da bai je haji ba." To amma manzo Allah ya ce, kash, sai dai ga wani mutum ya muddu yadaihi ila sama, ga wani mutum shi ma yana roƙon Allah, ya ɗaga hannun shi zuwa sama, kamar an ce za a jefo mai ya cafa. Amma sai dai manzo Allah ya ce, wallahi abincin da yake cikin shi haram ne, hanyar cin abincin shi haram ne. In kaga ya sha abu ya ɗura a cikin shi abun sha, to na haram ne. Ɗan tufa yadi da zai yanka ya ba wa tela na haram ne. Sannan wa gudhiya bil haram, an yi breeding ɗin shi, kai tun yana yaro shi ma an ciyar da shi haram. Irin sai an nuna 'ya'yan shi sun fi na kowa tanɗe-tanɗe da ciye-ciye da lashe-lashe, an ciyar da su haram. Manzo Allah ce, ta ya za a yi, ta ya ma za a yi wannan Allah ya kula shi, ta ya za a yi ma amsa masa? To wallahi dalilin loman haram, mutum sai ya gama Ramadana yana ta addu'a ba za a karɓa masa ba. To ka yi ƙoƙari kai karan kanka da dukkan waɗanda suke wuyanka ka ciyar da su tsaftatacce, li'anna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ku ci daga tsarkaka, daɗaɗa. Allah tsaftatacce ne, tsarkakakke ne, baya karɓa abu sai mai tsafta. To takan yi kai ta ɗaga hannu ma malam, ka yi addu'a, ka yi addu'a, na dab da buɗe baki sai ka zuba haram. Kaga ba a yi ba. Lokacin sahur ma lokacin addu'a ne da karɓan addu'a. Kana yi, kana yi, kana yi, ka gama, sai da ka fara zuba haram ka fara addu'a. Ana ce sai an ɗinka kayan sallah, a nemo yadi ta hanyar haram, a riƙe haƙƙin wani. To babban abin da mutum zai yi, ya tanada wa kansa abinci na halal, abinci na halal. Abin da za ka kawo masallaci, ka daure ka kawo, kada ka rena abin da za ka kawo. Manzo Allah salsala ce, "Fattaqun nara walau bi shiqqi tamratin." Ku ji tsoron wutan jahannama koda da tsagin dabino ne. Idan aka ce a ciyar da masu azumi, kar ka ɗauka da masu kuɗi kawai ake yi. Eh, masu kuɗi za su kawo irin nasu, alal musi'i kenan qadaruhu, kai ma wa alal muktiri qadaruhu, kai ma ka kawo naka. Wallahi in ana buɗe baki, ko ƙwayan dabino ɗaya ka je ka damƙa ka saya, kai ma ka watsa inda ake buɗe bakin nan, wani ya ci da naka. Ko zoɓo ƙwaya biyar ma malam, ko ruwan sanyi ka sa a firij, ka riko shi a jug, ka kawo a ajiye a zuba a kofi, ko da mutum biyar ne suka sha, abinda Allah ya hore maka kenan. Lada ya tabbata ko da sau ɗaya mutum ya kurɓa. To ka tabbata kai ma ka tanada abin da za ka ɗan kawo tun yanzu a Ramadan. Kada ka yadda wai ka zamanto kai ne mai ci kawai. Ka ce, "Ka alhamdulillah, Allah saka musu da alheri. Ka ga wani kunu ma an ka, Allah saka." Kai ina naka? Kar ka rena, kar ka rena naka nan da kake gani. Wallahi ko a leda ka ɗauro zoɓo, ko a leda ka ɗauro kunun zaki, ko waɗannan biyu ka a ajiye, wani zai sha. Lada ya tabbata, lada ya tabbata da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Akramakallahu. Ha? Wallahi kal malakil mauti yanzuru ilayya taratan wa yasrifu wajhahu taratan ukhra.
Kuma yana jin daɗin lecture.
To, ‘yan uwana musulmi, a takaicen takaicewa, tun yanzu yana daga cikin shiri ɗin, tun yanzu mutum zai tuba, domin shi Ramadana yana zo ya same ka kana a tsaftace ne, a tsaftace ne.
Yanzu da za ka je restaurant wajen cin abinci, ka samu ga abincin mai kyau mai daɗi ga shi nan, amma ka samu mai zuba maka ƙazama ce. Cikin restaurant ɗin ƙazanta, ba za ka sha'awan abincin ba. To abin da ake so, mutum ya tuba tun yanzu daga zunubai, ya tsaftace kansa, ya tsarkake zuciyansa, ya tsaftace shi, domin Ramadan kamar tukunya ne da aka ɗora abinci, yana kama za a riƙa ɗebo abinci. Kaga idan aka ɗebo sabon abinci, yana buƙata ya samu sabon kwano wankakke tsaftatacce. In kunu aka ɗebo, ana so ya samu kofi wankakke tsaftatacce. Ba ka kawo kwanon miya na abincin da aka ci abinci kwana 3 ba a wanke shi ba, a zo a ɗora sabo kuma ka kawo wannan a ɗura maka. To ba a son Ramadana ya dawo ya samu mutum yana da datti da ƙazanta na dauɗa, na saƙo, na zunubai. Me yasa in mutum zai je masallaci aka ce wankan Juma'a, ya tsaftace jikinsa, ya sanya turare, ya sanya kaya masu kyau? Domin zai je ɗakin Allah. Wannan wata mai zuwa ya tarar da kai kayi sulhu da Allah, ka gyara tsakaninka da Allah, ya tarar da kai Allah baya fushi da kai, ya tarar da jikinka bai da danko da dauɗa da ta daskare na sabon Allah kala-kala, ya tarar da zuciyarka ita ma babu datti a ciki. Shi yasa ake son mutum ya yafe wa ‘yan uwa, a yafe abin da ya wuce kafin Ramadan ya abin nan, domin Ramadan ɗin idan ya zo ya samu mahallin da zai zauna. Bayan da za a yi ka zo ka samu ƙazanta ka zauna a kanta. To Ramadana ma ba a so ya zo ya tarar da kai a dauɗa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake azumtan shi, yake karatun Qur'ani, yake sadaka, yake istighfari, yake hailala. Duk abin da ka sani ake a Ramadana ana yin shi a wannan watan na ibada. A wannan watan na ibada tun yanzu ake yi. Sai ka ga abun mamaki kuma, abin da mutum ya aiwatar a waɗannan kwanakin Sha'aban shine rabon shi a duniya na ƙarshe, Allah ya ɗauki ransa. Amma mutum ya ce ba zai ba shi sai Ramadana ya kama, to kaga da ƙyar Ramadana wato ya tarar da mutum ya same shi. Mutum ya yi sadaka da Alƙur'anai, ya kawo ƙur'anai masallaci, shay'un madi. Mutum ya kawo abin sha a masallaci, ruwan sanyi, shay'un madi. Mutum ya yi ƙoƙari ya ga masallaci ina ne yake buƙatan gulob, ina ne yake buƙatan kayan ƙanshi, ka kawo saboda za a haɗu. Ka kawo turare mai kyau a riƙa fesa a masallaci, shay'un madi. Saboda albarkacin shigan wannan watan, ka yi tanadi, ka kawo omo a wanke bayan gida, a tsaftace su, a sa kayan ƙanshi, a wanke wuraren zaman nan, a tsaftace su. Shay'un madi, abu ne wanda ake so duka mutum ya riƙa tanadan su yana kawo su. Sahabai idan suka yi noman dabino gonakinsu, sukan ware na ci a gida, su ware na sayarwa, one third ɗin shi su ajiye, su ce sai Allah ya kai su azumi za su kawo a ci dabino. Haka sahabai suke yi. Duk wanda Allah ya masa ni'ima yana zuwa umra ko yana zuwa aikin haji, to yana ganin yadda Laraba suke a masallatai duk azumin Litinin da Alhamis, duk azumin ranan abin su sitta Shawwal ɗin nan da ake, za ka ga an shimfiɗa abinci. Wannan dabinon da kake gani, mutum ya ajiye shi kusan wata 6 da suka wuce, yana jiran Ramadana ya zo, Ramadana ya zo. Wallahi mutum kada ya rowa. Allah ya ce, "Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim." Duk abin da kuka aikata na alkhairi, Allah maɗaukakin sarki yana sane da shi. Ba tare da saba a lokacin mu ba, zan dakata a nan, akramakallah, kar in riƙe in saba ka'idojin abin nan. Ina jin har na ƙara mako.
Eh, insha Allah.
Ka malam, kamun afuwa.
Ala
Jazakallah. An zo a latti. Abubuwan da na shirya a nan za su kai awa 2. Na ɗauka za a yi ta yi ne kawai, tunda alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya yi wa abin da muka karanta albarka, ya yi ma wannan zaman namu albarka, ya yi ma waɗannan kalmomin albarka. Muna tawassuli da ayoyin da muka karanta ɗaiɗaiku da hadisin da muka karanta. Allah Maɗaukakin sarki ya tsawaita rayuwarmu, ya nuna mana wannan wata mai albarka. In ya nuna, ya tsawaita rayuwar, ya ba mu lafiya kuma ya cire mana duk wata lalura, ya azurta mu da abin da za mu ci mu sha mu ƙarfafu mu yi ibada. Sawa'un kaya sun sauko, mutanenmu sun ga dama sun sauko da su, ko sun tsananta, mu wajen Allah muke nema. Allah, kai muke yi ma wannan ibadar, kuma kai muke nema ka sauƙaƙa mana yadda za mu yi ibadar, domin kai ya Allah, ba don ɗan mutum ba.
Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.